Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwararo bayani. Bayani na yau zan fara miƙa godiya ne. Kamun in fara kwararo bayani, zan miƙa godiya ne ga cikakken namiji. Idan na ce cikakken namiji, ina nufin namiji da yake wanda ya san darajar mata, yake tausayin mata, kuma yake ƙoƙarin ya ga ya taimaka wa mata ba tare da ya nemi wani abu a wajensu ba. Duk wa'annan maza a faɗin duniya, duk inda kuke, gabar da yamma, kudu da arewa, Ubangijin Allah ya saka muku da alheri. Wa'annan kuma maza wanda ba su san darajar mata ba, ba su san ma darajar na gidansu ba, balle na kan titi, Ubangiji Allah ya shirye ku. Wa'annan su ne halayen cikakken namiji da kuma halayen miya namiji kawai. Cikakken namiji shine namijin da a rayuwarsa ta duniya ya san darajar mata, ya san darajar mahaifiyar da ta haife shi, ya san darajar ƙannansa, ya san darajar 'ya'yansa, ya kuma san darajar matansa. Wannan mazan za ku ga halayensu daban ne a cikin mutane. Ba sa yi wa mata wulaƙanci, kuma ba sa yi wa mata cin fuska, saboda sun san darajarsu. Amma wa'annan kuma mazan, bari in gaya muku irin halayensu. Mutum ne bai san darajar mahaifiyarsa ba, wadda ta durkusa ta haife shi. In ta yi magana yana ya kai da Allah ma wani kin dame ni ma, kuma ko a bashi da Allah kai mata me suka sani. Duk masu irin wa'annan halayen, yan uwana mata, idan har kuka haɗu da su, dan Allah da Annabi, ko sun gaya muku bakar magana, kada ku saurare su. Ku bar su su ji da wato rashin albarkar da suka riga suka ɗebo tun daga gida. Dan wanda bai san darajar mahaifiyarsa ba, wadda ta yi cikinsa, ta yi naƙuda ta haife shi, babu yadda za a yi tunanin cewa zai ga darajar ki, kuma babu yadda za a yi ya baki mutunci. Saboda haka irin wa'annan mazan da sun zo kawai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi, subhanallahi, kada ma ki saurare su balle ki kula su. Kin ga na farko, wa'annan mazan da kin yi magana, kalmar da zai fito daga bakin su shine su ce miki karan gafara can, karuwa kawai, ya riska wanda bata san darajar kowa ba. Iyakacin maganan su da inda suke ganin mace a matsayinta na karuwa ne. So ba sa ganin ki da wani mutunci, ko meye kika sa kayan ki, ko Allah ba hijabi ba, in ma niqab kika sa, in dai har wata magana ta haɗu da su, su ƙoƙari suke su ci zarafin ki. Kuma wannan su cin zarafi a wajen su, su ne su kira ki karuwa, su kira ki yar iska. Iyakacin abubuwan da suka sani kenan. To ina ƙoƙarin in wayan muku da kan cewa irin waɗannan mutanen da zaki haɗu da su, wani zaki ga babban mutum ne, magidanci ne, amma da magana ya haɗa ki da shi, ba zai ƙoƙarin ya gaya miki ko kuma ya ce a ni gaskiya abin da kika yi bana so ba. Abin da zai fara fitowa da kirla gafara ka karuwa kawai, yar iska shi ki karuwa. Ku daina kula irin waɗannan mutanen, saboda da ya san kuma ki ji mutum wai yana furta bakin shi yana cewa wai da Allah mata ai ba su da hankali, mata ai mahaukata ne. Har da uwarka kenan ko ya ne ko ita ka cire ta, domin idan kuka ce mata kun yi jam'u. So idan za ku faɗi magana ku dinga warewa, wannan yarinya ba ta da hankali, wannan daban ne, ko kuma ke baki da hankali, wannan daban ne. Amma sai ku ringa jam'u kuna haɗa mata, saboda ku san darajar waɗanda suka haife ku ba. Ba kwa ganin darajar iyayenku, balle ku ga na matan ku, balle ma ku ƴaƴa kuma ai wannan shikenan iyakacin su a banza aka ɗauke su. So ku ringa bambance cikakken namiji da kuma shashasha wawaye, ku ware su, ku daina haɗa su. Ina da wani lokaci abin yana mun zafi idan na ji an ce mutane mata suna cewa duka maza yan iska ne, duka maza mayaudara ne. A'a, mu ma mata muna da tantirai, muna da fitsararru, muna da rasa kunya beran tanka, su ma haka suke. Kuma akwai masu mutunci wanda suka san darajar kansu. To wannan ma haka maza suke, kowanne ɓangare da irin nashi laifin. Saboda haka mu daina haɗawa maza, mu daina haɗawa mata, mu daina haɗawa. Kowanne ɓangare suna da fitsararrun su. Jama'a masu kallon mu, a huta lafiya. Kuma ɗan uwana mata, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, bayan na ce a huta lafiya na tuna wannan, ku daina faɗa da maza, dan Allah da Annabi. Kawai idan ke ga mutum ba shi da mutunci, ke ma zai zubar miki da mutuncin ki, kawai ki wuce ki ƙyale shi. Idan kuma ba za ki iya wucewa ki ƙyale shi ba, ki nemi daidai da shi wanda za su iya luguiguita shi, ki sa su luguiguita shi, su murza shi. Ku daina faɗa da maza, ba mutuncin ku ba ne. A huta lafiya.